Lokacin da muka riƙe alƙawalin ku, ku Yahudawa, wa rafa'na fawqakum at-tur, muka ɗaukaka dutse a saman ku, in har ba ku yi imani ba za mu rubto muku da shi. Muka ce ku zo ma atainakum bi quwwa, ku riki abin da muka turo muku da shi, muka aiko muku da shi, bi quwwa, da ƙarfi, riko na imani, riko na aiki, kar ku canja, kar ku musanya. Wazkuru ma fihi, kuma ku tuna abin da ke cikin sa na umarni da hani, la'allakum tattaqun, ku tuna hakan ta hanyar yin aiki dan ku zanto masu takawa. Ku tuna lokacin da muka yi haka. Wato Ubangiji ta'ala ya sa mala'iku suka ɗauko dutse cewa in ba su yi imani ba za a sako dutsen akan su. Shine wa idna takana al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwa ila akhirih. Thumma tawallaytum min ba'd zalika, daga baya kuma sai kuka sake juya baya kuka kafirce min ba'd zalika, bayan ku da kun yi imani. Falawla fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalar Ubangiji akan ku da rahmarsa, lakuntum min al-khasirin, ai da kun kasance cikin hasararru, wato cikin halakaku waɗanda za a rubuto da dutsen akan su. Amma lokacin da aka daga dutsen sai kuka ce kun yi imani, da aka sauke kuma sai ku yi, sai kuka sake kafircewa. Wato duk wannan ana nuna mana kan garewa ta Yahudawa kenan. Sannan sai Allah ce
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Ubangiji ta ce walaqad alimtum allazina atadaw minkum fi sabti, hakika ku Yahudawan yau kuna da labarin waɗanda suka yi ta'addanci a cikin ku a ranar Asabar. Fa qulna lahum, muka ce da su kunu qiradatan khasi'in, ku kasance qiradatan birrai, khasi'in kuna kaskantattu wulakantattu. Faja'alnaha, sai muka mayar da wannan azaba da muka yi musu ta zanto nakalan, azaba ce ta uquba, lima bayna yadayha, ga abin da ya gabace ta na zunubai da suka yi, wa ma khalfaha, da kuma abin da ya shafi zunubin wanda saboda shi aka halakar da su, wa mau'izatan, kuma ta zanto wa'azi ne lil muttaqina, ga waɗanda suke masu takawa. Wato lima bayna yadayha, dacin sun yi laifuka da dama kafin laifin da suka yi na ranar Asabar, wa ma khalfaha shine laifin da suka yi na ranar Asabar da laifin da suka yi. Wato sai aka hada laifin da suka yi da laifin da suka yi na ranar Asabar, aka saukar da uquba ɗaya a madadin dukan waɗannan laifukan. Sannan kuma dan wannan uqubar ta zanto wa'azi ga wanda zai zo baya. To a nan cikin suratul Baqara an kawo wannan kisa a jumlace cikin aya biyu kadai, amma cikin suratul Araf an faɗaɗa ta. Wato cikin suratul Araf, was'alhum an al-qaryati allati kanat hadirat al-bahri iz ya'duna fi as-sabti iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wa iz qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'azaban shadida qalu ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun falamma nasu ma dhukiru bihi ila akhirih. An gane ko? Wato a can gurin abin da ayoyin suke nuna ba, mutane ne daga cikin Yahudawa, waɗansu malaman tafsiri suka ce sun yi zamani da Annabi Dawud, waɗansu malaman tafsiri kuma suka jingina su zuwa ga wani zamanin daban. A taƙaice dai sun wuce ne a wani zamani na tarihi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya haramta musu kamun kifi ranar Asabar. To sai Allah ya jarrabe su. Ranakun da ba na Asabar ba, idan mutum ya je kamun kifi da kyar zai samu, sai ya sha wahala. Amma ranar Asabar ko sai ga kifaye akan ruwa. Iz tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, kifaye sai su zo a ranar Asabar ga su a fili a saman ruwa, kana kallon kifi yana yawo akan ruwa. An gane ko? Wa yawma la yathbituna la ta'tihim, ranar da ba Asabar kuma kifi baya zuwa. Kazalika nabluhum bima kanu yafsukun, haka muka jarrabe su saboda fasikancin su. To me zai faru? Sai shaitan ya zo ya koya musu wata dabara, ya ce kamun kifi ne aka kama ranar Asabar. To yanzu abin da za a yi, tun da ranar Asabar kifaye suke taruwa, ku haka wani katon rami a gefe ɗaya, sai ku yi wata magudanar ruwa daga wannan babban ramin ko babban teku da kifaye suke. Da kifaye sun fito ranar Asabar sai ku shiga cikin ruwa ku yi ta kora su, suna bin ruwa suna shiga wancan ramin ƙarami, sai ku datse su. Ranar Ladi da safe sai ku kama kayan ku. Wanda shi kenan dai ba ku kama kifi ba ranar Asabar. Wato dai irin abin nan cewa jaba ba zan ce ki ba amma zan sha romai. Me aka yi ba gane ka tuna mata ba da ka sha romanta. Waɗansu malamai suka ce a'a, yadda suke yi zuwa suke da irin raga ta kama kifi, An gane ko? Ko masa ta kama kifi, sai su zo dan kifayen sun fito, sai su tattare su gaba ɗaya a cikin ragan, su tattare su a cikin teku, su kulle bakin. Kaga dai washe gari Lahadi ba za su gudu ba. Lahadi sai su zo su fito da wannan komar daga cikin kifi. Kowanne ne suka yi ɗaya ne. A taƙaice ne sun yi amfani da wata hila wajen kaucewa umarnin da Allah madaukakin sarki ya musu. To da suka samu kansu a wannan hali, sai garin ya zama kashi uku. Kashi ɗaya sun bi wannan tsari da shaidan ya musu wahayi akai. Kashi na biyu suka ce gaskiya bai kamata ku yi wannan ba, idan kun yi wannan daidai da kun kama kifi ranar Asabar. Kashi na uku suka ce mu ba za mu yi ba, mu kuma ba za mu hana su. An fahimta ku? Waɗannan suka yi taiwa waɗancan wa'azi, suka yi musu wa'azi, ba su ji ba. Ƙarshe suka je suka yi, waɗancan kuma suka yi shiru. To daga ƙarshe Ubangiji ta'ala madaukakin sarki ya jarrabe su da azaba, yasa aka mayar da su birrai. Qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Sannan da azabar ta zo, Allah madaukakin sarki yake cewa falamma nasu ma zukiru bihi anjayna allazina yanhauna an su. Waɗanda suke hana laifin, waɗanda masu wa'azin, masu gargaɗin, da azaba ta zo Allah sai muka tsamar da su, azaba bata shafe su ba. An fahimta ko? To waɗanda kuma su ba su hana ba, kuma su ba su yi laifin ba, sai aka yi shiru ba ce komai a kansu ba. Amma waɗanda su ko suka kama kifin, tabbas azaba ta kama su, dan an ce kunna lahum kunu qiradatan khasi'in. Da haka sai malaman tafsiri suka yi saɓani dangane da wancan kashi na uku, wanda su ba su hana ba ko ba su yi ba. Waɗansu suka ce su ma azaba ta shafe su, da haka aka yi shiru a kansu. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, ba kama su da azaba ba dan ba su yi laifi ba, sai dai kuma ba a ambace su ba wajen tsamarwa saboda ba su da matsayin da za a ambace su. Wato la lahum wala alaihim, su ba su cancanci zargi ba, sannan kuma ba su cancanci yabo ba. Da sun cancanci zargi, da azaba ta kama su tare da waɗancan masu kamun kifi. Da sun cancanci a yabe su, da an ambace su tare da waɗanda aka tsamar, an jainan lazina yanhauna an su. To da haka sai aka yi shiru, aka yi banza da su, wato ba su da matsayi, ba su da danga, ba su da dangi su. Haka waɗansu malaman suka faɗa. To wannan in ma mun ɗauki wannan tafsiri a matsayin shine abin da da yawa daga cikin waɗansu salaf suka rinjayar a tafsirin su, to ko da hakan ya tabbata al'ummar baya, ba zai tabbata ba al'ummar yanzu. Mu al'ummar mutum yanzu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana ganin ana laifi kuma ka ki hanawa a yi, tare da cewa ba wani abin da zai maka barazana ga rayuwarka ko dukiyarka inda ka hana din, kin hanawar nan da kai shi ma kansa laifi ne. An gane ku? Kin hanawar nan shi kansa laifi ne. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misalin waɗanda suke laifi da waɗanda suke kallon ana laifi ba sa hanawa, kamar mutane da suka shiga cikin jirgin ruwa, tafiya ta kama su. Waɗansu suna gidan sama, waɗansu suna gidan ƙasa. Wanda suke gidan ƙasa da sun buƙaci ruwa sai sun fito ta gidan sama, sannan su kan fito ruwa su koma inda suke a cikin ƙasa. Sai waɗannan na ƙasa ɗin suka cewa na saman, kai mun dame ku da yawan zirga-zirga, mu je mu dawo, mu je mu dawo, bari mu ɗan huta jirgin nan daga ƙasa sai ruwa ya riƙa shigo mana daga inda muke, shikenan mun huta. Manzo Allah ya ce idan sun ƙyale su sun huda jirgin nan daga ƙasa, me zai faru? Dukan su za su halaka, da na saman da na ƙasa. Amma in sun kame hannunsu fa sun hana su, dukan su za su tsira. To kaga wannan gajeren misalin da manzo Allah ya buga mana. Ashe idan ana barna ne su na ƙyale ban hana barna ba, wato kenan na tarayya cikin laifin. Amma sai yin abin ya zanto akwai barazana game da rayuwata, akwai barazana a iya kashe ni. An gane ku? To wannan sai mutum ya ki abin a zuci, to wannan ita ce ƙarshen daraja ta imani da manzo Allah ya faɗa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Wannan daraja ta ƙarshe ta imani daga ita sai babu, shine ka ki abu a zuci. Daga ita sai babu. Dan manzo Allah ya faɗa cikin hadisin, wa laysa wara'a zalika min al-imani habbatu khardal. Duk wanda bai ki barna a zuci ba to bai da imani. Kana ganin ana shan giya, kana ganin ana shan, ana barasa, kana ganin ana zinace zinace, kana ganin ana barna, ko kin abin a zuci baka yi ba, ba ma yaka hana ba, kai ma baka hana ba, baka ki a zuci ba, to babu imani tattare da kai. Haka manzon Allah ya nuna. To a nan gurin kawai abin da mutane ba sa so, wai baya so ya bata wani ne, dan me zan hana wani barna, mu je mu bata da shi. To da ka bata da shi da ka bata da mahaliccinka, wanne yafi maka sauƙi? Ai kada ka bata da dukkan duniyar nan gaba ɗaya. Yanzu kai gudun kar ka bata da shi, ka bata da Allah madaukakin sarki. Wajen shiryawa da Allah kuma ka bata da shi. Ba gara ka shirya da Allah ba so miliyan, ka bata da wancan ko da so miliyan 5 ne. Sai me? Ba gara ka shirya da Allah ba so miliyan, ka bata da wancan ko da so miliyan 5 ne. Sai me?
Dan ka bata don dan adam ba zai iya maka komai ba, sai abin da Allah madaukakin sarki maka. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Dan haka da yawa daga cikin wanda suke ƙoƙarin su hana barna, abin da suke jin tsoro ko talauci ko dauri ko kisa, ko kuma wanda yake baka zakka ya daina, ko wanda yake baka kwangila ya daina, ko wanda yake baka kujerar maka ko umara ya daina. A madadin haka bari in shiru in ƙyale shi, mu rufa wa juna asiri. Shi ya rufa min asiri ya bani kujerar maka da umara in tafi, ne ya rufa masa asiri ya taɓar nansa, ya yi sata, ya yi zalunci, ya yi duk abin da zai. Shi yasa sai muka lalace. Amma in ba haka ba, ba gwamnan da baya da malami, ba chairman na local government da baya da malami, ba permanent secretary da baya da malami, ba dan kasuwan da baya da malami. In malaman nan da gaske ne malaman yin wa'azi ne da faɗakar da su gaskiya, waɗannan mutane da na zana za su yi zalunci, za su saci dukiyar jama'a? In gaske ne duk wanda ya sauka a gamman house, farkon abin da zai fara ya karanto ayoyi na alqur'ani da hadisan manzon Allah, ya faɗakar da gwamna, ko ya in ya je chairman na local government ya faɗakar da shi, permanent secretary, minista, shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa. A ce haka za a yi, dan Allah za mu lalace. Amma duk wanda ya shiga ofishin chairman na local government ko ya je gidan gwamnati, da an shiga da masa ya ce salati 10 ga annabi, ana wani barazana wai salati 10 ga annabi, bismillah 19. To wai ba za a cika ɗaya ba ta zama 20, wai lakani ne, akwai wani sirri a cikin 19. Ma'ana sai mai mulki ya fahimci da an yi wannan shikenan, Allah tsare mana kai, Allah taimake ka, Allah maka kaza. Ma'ana ba da laifin komai, addu'a ma ake masa, ba da laifi. To ya za a iya gane yayi barna? Kuma wanda ya masa wannan limami ne ko limamai ne na gari ko masu wa'azi ne ko masu tafsiri na gari, ya zai iya gane ya barna? Yanzu ba saboda lalacewar mu, malamai ake ɗauka kai Abuja su yi wa Obasanjo addu'a ya zarce. Obasanjo nan ba musulmi ba ne, ba abin da ya hada shi da Ka'aba, ba ya da alaka da Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma malamai na masa addu'a ya zarce. Sai a ba mutum fuloti a Abuja a wani ƙauye, sai kuma a turo in yamurin da zai sai fulotin. Abin da za a sayar miliyan 5 shi sai a saya miliyan 1.5, sai a kulle masa a cikin akwati, sai ya dawo gida yana ganin an gama masa gata. Wallahi akwai aiki a gaban mu. A nan gurin ba wa shi kanshi Obasanjo gata ba, ba wa Najeriya gata ba. Gatan da za a yi wa Najeriya, ya za a gyara Obasanjo? Ya zai gyara ya zama musulmi? Ya zai ya kwatanta adalci? Ya zai daina barna? Gatan da za a yi wa jiha, ya za a gyara gwamna, a gyara shugaban kasa, a gyara ministoci, a gyara kwamishinoni, a gyara wane ne? Ba wai ta hanyar sai an zage su, an ci mutuncin su, an yi musu abin nan ba. A karanto musu ayoyi a natse, a faɗa musu wajibin da yake kansu su yi. Ba wai sai na tada jijiyar wuya na yi faɗa ba, ba wai sai na yi zage-zage ba, amma dai in ja aya in fassara. Wai Mamman Shata ya ce a ja baki a fasa ba tare da jin tsoro, a ja aya a fassara, a ja hadisi a fassara daidai wa daidai, a faɗa mutum gaskiya, kuma a tsoratar da shi Allah, a tsoratar da shi tsayawa gaban Allah ranar tashin kiyama, a faɗa masa wannan ya ji. To sannan sai a ce kuma za mu maka addu'a Allah ya taimake ka kan abin da muka maka wa'azi ka ji ɗin nan. Insha Allah za mu maka addu'a Allah ya taimake ka kai adalci, ka tsare gaskiya, ka riƙe amana, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wallahi don da aka yi wannan an yi masa gata. Obasanjo aka yi wa, a mataimakin shugaban kasa, a gwamna, kowa ya aka yi wa an yi masa gata. Amma kawai shikenan da an shiga office din wani mai shikenan salati 10 ga annabi, bismillah 19, ya latifu 129, ya latifu, ya latifu, ya latifu. To me kace dan kace ya latifu 129? Ya latifu ne kai ba ce ba ya latifu ba na rahama, ya latifu ba ni kyau, ya latifu ba ni kaza, kace da ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu. Kamar mutum sunan shi da kace Zaidu, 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 baka ce ba Zaidu taimake ni, Zaidu ba ni kaza, Zaidu zo ka raka ni wuri kaza, ya zai fahimce ka? To haka kika Allah kace ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, har 129, ya rahama. Baka ce komai ba, wallahi tallahi baka yi addu'a ba. Ya latifu, ya latifu, ya latifu 120, faɗin miliyan baka yi addu'a ba. Ya latifu me saukar mana da ruwa, ya latifu saukar mana da ruwa, ya latifu ba maka kame albarka, ya latifu haɓaka arzikin mu, ya latifu gyara tarbiyyar mu, ya latifu yi mana kaza, ya latifu, baka ce komai ba ai. Wato kaga addu'ar ma tana buƙatar mu. Allah gane da mu, Allah fahimta da mu. Fadannaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Sai muka sanya wannan uquba ta zanto nakalan, uquba ce wadda take zama wato azaba ce ta uquba, lima bayna yadayha, ga abin da ya riga ya tun laifukan da suka yi, wa ma khalfaha, da kuma abin da ya cuɗanyi da ita laifukan da suka yi, wa mau'izatan lil muttaqin, kuma ta zanto wa'azi lil muttaqina, ga waɗanda suke masu takawa.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن.